A'a. Allah ya baka 'ya'ya irin wannan, amma saboda mugun hali duk su dare su barka.
Ko kuma saboda mugun hali irin na mahaifinsu ba.
Me kace?
Na ce Allah ya da maka da su lafiya.
Ƙarya kake. Cewa ya mugun hali irin naka.
Haka kace? Tafi. A ɗauka.
Gaskiya kun doku, ba ƙaramin dokuwa kuka yi ba wallahi.
Wai ina hawa? Wai da Allah ɗan kwali ne akan ki ko hula ne?
Yayi hula ce.
Haba, ashe da sauran idan ba su kashe min idan ba.
Hawa, baki da mutunci, na rantsi da Allah baki da mutunci. Ya ki ce mishi hula?
To, ba haka idan sai ya nuna masa ba, sai in bi shi a haka ai.
Ai kuwa ɗan kwali ne ba hula ba.
Haba ya Ayuba, duk Allah ka fita harkan wa'innan, ka koma kan wa'innan matsiyatan da suka ribace mu, suka ja mu, suka kai mu inda za a halaka mu.
Yo, Ta yi mata magana almunafiquna.
Haka ne.
Da Allah ya haƙuri, ya haƙuri da Allah. Can an dake mu, nan ma kuma a ci za a dake mu. Me ku tausaya mana mana dan Allah da Annabi. Haba.
To shi ne dan manafar ubanku kuka haɗa kai aka kai mu za a je a kashe mu a banza saboda kun rena mu mutane hankali ko?
Gidan nan fa tare da kuma kashe gidan nan. Idan duka ne an dake ku, an dake mu. To kuma sai me ya rage? Haba ya dan kwambo.
Kai, ni ne ya dan kwamban? To zan ku farfasa maka baki kamar yadda aka daka ni a can. Kana tsohon banza da kai kana ce mu ya dan kwambo ko gidan mu guda da kai.
Kai, muka mai da hankalinka. Ya kake so mini? Tun a can muke muku rantsuwa mun ga mutanen nan da idan mu muka gansu a dan ƙarere mu da sun ci gidan nan. Da ba mu gansu ba har ma zo mu gaya muku cewa mun gansu, har ana kana wani gaya mana ne maka gaya mana magana da abun da za ku mana ku mana. Ba ka magana kuma kan tashi shiru.
Wani me zan ce na madaki, ni kaina ciwo yake mu. Ni ban ma san abin da ake ci a madaki.
Kai, ba Rasha ba ko Ingila ne kai yau sai kai min bayani.
Ya dan gwambo.
Na'am.
Mutanen nan fa da ba mu gansu ba, ba fa mu zo mu kira ku ba da jib ɗinsu ba har mu shiga gidan nan mu fa ya dan gwambo. Ha ba dan Allah. Ya kuke mana irin wannan ne, ku sa mu aiki kuma ku dinga wulaƙanta mu.
Ƙarya kake yi. Wato a ainihin kiran mu kuka yi dan a je a kashe mu.
Haba algafata mala. Ba haka ba ne, mu ba haka muke nufi ba. Ni ka ni kai a cikin su ma ka fito na fito sai maka wallahi. Lokacin da suke gwabzakka suke rigakka tusa fa kai tayi bakwai. Bibi fere tari sai tari sai tusa. Haba algata malam. Dan yamin nan sai kuma tit.
Shi zai din?
Yi mana.
Ban ji ba.
Wannan ƙarya ne. Wato ina roƙon Allah, Allah ya yafe maka wannan ƙarya da kai. Wato ainihin abin da na san wato ya gudana a wannan wuri. Ni dai na san wato na yi tari so bakwai amma ban yi tusa ba.
Ahab, tunda aka yi mana an yi wancan ma. Amma
Tsaya tsaya yaya. Wa'annan mutanen idan har ɓata mana lokaci za su yi, abin da ya fi kawai ina ganin a sallame su. Mu tunanin abin da ya sa muka ba su saboda muna tunanin za su nema mana inda su bare mu suke. Tunda ba su da wata rana, mai amfanin ajiye su?
Kai, haba, ina zuwa. Ina Hawa, wa'annan mutanen ba a lallaba a ci gaba da yi da su. Saboda da ɗan uwan naki da ƴan uwana ba abin da za su yi, wa'annan sun fi su ƙoƙari leƙe-leƙe, ko ba ki gane maganar ba ne?
Gaskiya ne kuma yaya. Kaga dan uwana shara ne gurgu ne. Shi kuma Zaidu ba abin da zai yi, kana ji ma ana dukansa wai yana tusa.
Dan ma baki ji bane, ai ni na ji magana, na ji abin. Ke dai a lallaɓa waɗannan mutane a ci gaba da yi da su, Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Ko ba shi ne ba?
Amin.
Haba da ce, haba da Allah. Kuna ji? Wayannan mutane a shawarata, tunda har Allah ya sa suka iya gano su Burema, suka zo kuma suka kai mu, wannan lamari ya faru, sai mu fawwala ma Allah. Sannan a ci gaba da wani harka da su, a yafe musu. In aka yafe musu, za a bi hanyoyin da za su ci gaba da aiki. In aka samu wannan gwal, komai izo, za a ƙara masa kuɗi akan abin da aka ce musu. Ni ina ga shine zai fi daidai, ko ba haka ba zai du?
Shikenan. A ci gaba da wato ainihin gwada su mu gani ko za a cimma gaci.
Yawwa, kai ka shiru shara ne.
To za ta yi shawara, a dan jira ta yi shawara ne.
To.
Ya ɗan uwanmu. To tunda dai an amince an yafe mana, ba mu guri ban ɗaki mai wanka lafiyayye, a dafa mana taliya mai yawa lafiyayya mu ci, a haɗa mana da shayi mai kauri. To sannan fa zafan mu nemo inda waɗannan mutane suke, za mu shiga bincike irin wanne fi na da.
Ka ji wani rashin mutunci. Abinci. To iya abincin da nake da shi a cikin gidan nan na kwana 3 ne, don haka ba za a kawo min ƙarin haggara da guda biyu a cikin gidan nan ba, babu.
Excuse me, hold it, hold it, my dear.
Ni ina son a faɗa mu. Wane ne a cikinku da yake so ya hallaka ni da ni da amaryata?
Alhaji, ai ni ko tsaka ban taɓa kashewa da tsintsiya ba, ballantana mutum.
Ke dala. Wa yake magana irin wannan kisa? Haka muka dinga jigila zuwa bayi. Cikinmu ya ruɗe gaba ɗaya. Muka rasa inda za mu sa kanmu. An ba dan Dr. Kumo ya zo ya ba mu magani ba, da yanzu wani daga cikinmu ya ziyarci lahira. Amma a bincike da ya yi, an sa wani abu ne a cikin abinci muka ci.
A to ai an zo gurin Alhaji. Wannan ba sai an ɓata lokaci ba, in dai a wani abinci kuka ci, to a duba abincin ƙarshe da kuka ɗiba, wanda daga shi kuka fara jigila zuwa banɗaki, to a nan ne za a gano inda aka saka wannan abu.
Ka ma san me taska? Kaffa ku daɗa ka ku ƙara. Daga kawai wannan yarinyar ta siyo mana shawarma ta kawo mana muna ci shikenan.
Alhaji, ka kama ɓarawon ka a gida fa. Wanda ya kawo shawarma a duba gefensa a bincike shi, kar a zauna ana ta fama ɓata lokaci saboda Allah da Annabi fa.
Me haka taska? Ya kake cuno ne kake so min hannu kamar kaga wata? Kana nufin ni na sa musu abin da suka ci suka yi zawo kenan?
Ayo, ko ba ke kika safa, waye ka abincin ƙarshe? Yace daga cin abincin ƙarshe kuka fara zawo Alhaji, haka kai?
Baba, in ni na kawo shawarma, waye kawo ice cream?
Haka ne ba.
To ice cream tana sa zawo ne Alhaji?
Baba, ni fa a fahimta ta ba wani abu aka sa a shawarma da ice cream ba, kawai rashin sabo ne. Kaga ko idan aka ci wannan abin saboda rashin sabo dole a yi zawo kaman kura. Ke tsakaninki da Allah, kafin ki zo gidan nan yaushe rabanki da cin shawarma da ice cream? Kin ga ko dole ki yi zawo.
To shikenan. Wannan shine na ƙarshe. Shine na farko, shine na ƙarshe. Kuma na sa kashedi. Duk wanda ya kuskura ya saka wani abu a cikin abinci da zai saka mu mu dinga zawo. To gaskiya ba ɗana ba, ko da ɗan aiki ne, gaskiya ya bar gidan nan rana. Ina fatan an gane.
A to wannan ai da mu kake kenan. Mu muka kawo maka abin da zaka ci ka lalace, ci ka lalace.
Gare da ku tashi ku watsa ku bani wuri. Ke har da ke. A bani da amarya ta kuma mun tashi.
Au na ce ba ga shawara. In dai kina so cikinki ya saba da shawarma da ice cream ki daina zawo, to sai kin saba da cin shi saboda mu gidan nan kullum shi muke ci.
Nawa ne nan? 2000 ne na sa gata. To ke ma za ki sa naki saboda ke Allah ya ba ɗan ƙashin arzikin.
Idan kika sa za a haɗa gaba ɗaya contribution za a ba wannan madakin su tafi magana su Birema.
Tarkash ta ija. Ya dan kwambo, tunda kai ka riga ka sa ai sai ka kai musu kawai.
5,000? Haba ya ce za su je kura? Dan Allah ki sa wani abu. In kika sa kowa sai ya ba da.
Gaskiya ni ya dan kwamba na gaji da wannan cacan magana domin Allah baka da aiki kullun ka zo a haɗa su ma daki kuɗi a wallahi.
Ba caca bace da Allah, wannan abu kamar mota ne muna turawa muna turawa, idan ta tashi ba hayaki za ta bulo ba? To na arziki za ta bulo mana hayakin ba hayakin tsiya ba. In aka samu kowa sai a raba a ba kowa nashi.
Ni magana ta kuɗi daga yanzu gaskiya a cire ni. Ba zan iya ba wallahi, dan abin da nake da su ba su da yawa.
To
Sai kuma kullun a ta cewa in ba da kuɗi, kuma kullun in zan bayar sai nawa yafi yawa, haka ake yi.
Sadika ma.
In sadika. Kan bala'i.
To.
Wallahi ba zan sadika ba, in zauna ban da ko sisi. Gashi nan.
Nawa ne?
5,000 ce.
An haɗa bakwai kenan.
Yawwa.
To alhamdulillah. To, ɓeran masallaci.
Matar ɓeran masallaci dai.
Za a samu wani abu nan?
Duk abin da za ku ce sai dai ku gama faɗa tas. Kwandala asi taro sisi ba ni da shi. Sai in tashi ma ku caje ni.
Kai, wa zai caje ki? Mu? Ai mu ba cajewa, amma ki sani. Idan baki ba da wani abu ba wannan fa magana baki ciki.
Wai ke Hauwa ba za ki wa kanki kiyamar laili ba, kullum babu babu baki da aiki sai kira wa kanki babu, ke da babu kike arziki kuma wallahi ƙarya kike yi, da za a caje ki kaf jikinki sai an tsinci kuɗi.
To caje ni Zuli.
Wai ke da magana ki sai ki ce a caje ki, ki bari can mai gidan ki ya caje ki. A'a, ki ba mu wani abu kawai. To ta hije ki baki ciki an sallame ki. Ta hije ki lalla. Duk lokacin da aka shirya abin arziki.
Ni dai gashi dan Allah ni kaka daman da su gashi nan ita ke nan gare.
500 Hauwa.
A ina?
A'a, wannan din ma ai kan mace da yawa. To, kalko.
Na'am.
An zo gurin ka kai kuma nan nawa za a samu har hada?
A'a, wato ni ina nan wato ina ainihin du'a'i.
Kai, jira da Allah. Mu ma irin addu'a kafa mun iya ta. Ka kawo kuɗi a sa kawai. Ko kafuwa ne kai ba za ka gaya mana addu'a ba. Za ka sa koko za ka fita. Kai fita ma kawai an fidda kai, je ka. Kar ka dawo nan gidan. Je ka kawai.
A'a, subhanallah. To yaya tsawon lokaci ina du'a'i don a samu nasara sai lokaci guda sai a fidda ni.
To ba za ka gaya mana addu'a ba, in za ka sa ka sa, in ba za ka sa ba wallahi ka fita har abada kar ka ƙara zuwa gidan nan.
Wato ba na fita daga cikin 'yan uwa ba. Wato akwai wani saƙo ne da ainihin matata ta yi min.
Ga ta nan akan kama.
Wato manja ta ce in siyo na 500. Don haka a zari 200 a ciki sai a dawon da 300 in ya so sai in siya mata na 300.
A nan ɗin?
Eh.
To ai ku wallahi sai dai ka kwana a waje yau kan manjan nan. Saboda wannan ba canji, ka je ka gaya mata in Allah ya ci da aka sa wallahi garwa garwa za ka ringa siyo mata diram. Ina shi wannan gurgun.
Kuma fa haka ne.
Shara ni dai yana can yana karatun Alkur'ani mai girma.
To yau karatun ya riƙe zai ba mu wani abu ne.
A da Allah ya bashi karatu Qur'ani ai aga mai komai ka je za ka samu.
Bari in zo mu je.
A'a, yi zaman ka. Kar ka damu. Eh, kar ka damu.
Kullum sai a zo a dinga raina mana hankali ana mana kitimurmura ana haɗa balas. Mai wani lalala kuma mutane shiru da kuma mutane shiru da yiwa mutum shiru wallahi shiru wallahi kafa ba hakora wallahi yadda aka ƙwace ma 500 din da bakin ciki ya turnike ni.
Haba da Allah kaman kin zabce?
Na zabce 500 wasa ce?
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. صدق الله العظيم. Ya doko.
Ya nema na taɓa jin wannan sawa a sabila ɗin.
Yo.
Wani malami maƙocinmu.
Yo.
To.
Ya doko ta zo ne?
Abin da ya sa ka ga na zo.
Yo.
Akwai 'yan kuɗi da ake haɗawa ka gansu nan.
Yo.
Za a tafi can wajen magana gwal ɗin nan na Burema.
Yo.
To shine za a haɗa a ba su madaki.
Yo.
To na an haɗa kai ma ana so ka kawo ko 'ya 5,000 ko 6,000 haka.
Ya doko to ita ba ta da sana'a ina ne za ta samu kuɗi da ba ta ba ta ba Burema. Kawai ita ta mata addu'a ta karanta mata Alkur'ani ta yi mata addu'a.
Ka san Allah idan baka sa kuɗi ba wallahi sai dai ka koma Maiduguri. Kai a gidan nafa akwai shekarar da sai da muka haɗa kuɗi mu imu sannan aka yi mana ɗan wake.
Ita tana so ta koma Maiduguri.
Ko aka tafi lahe ka je Maiduguri.
Maiduguri wana ita ba ta sa Maiduguri ba ko?
Allah he me da kai ne? Kai da aka haifa a can kuka gaje can kai ne zaka tafi can.
Ta bari ta duba ya doko
In za a yi marishin hankali ni a Legas ɗin ma fa wuraren da na zauna ban zauna gurin arziki ba.
Ya ta gobo ta yi manage wannan din.
Kai, 1000 ce fa.
Yo.
Amma ka ninke ta kamar za a yi laya.
To, ya dogo ita ana.
Allah amfana.
Amin yo.
Allah amfana.
Amin Allah.
Kaga an haɗa 10.
Alhamdulillah, masha Alhamdulillah, masha Allah.
An haɗa 10 kenan.
Allah Allah ta kiyaye hanya.
Za a je a ba su su tafi. Kuma kamar da kace kana da addu'a, dan taya mu addu'a.
Eh, yo. To ta bata sadaka kuma ta bata addu'a da
Wannan a sadaka in ta je za ta dawo ma in aka ga su Birema, aka ga wannan zinare.
Yo.
Yaya?
Yo.
Ba sai ta ji daɗi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad Wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah, waye shugaba tsakanin kai da shi?
Ni ne.
Na'am?
Ni.
Ban gane babba, kai ta ka zama babba?
Da Allah ba shi nake so ba. Wane ne shugaba na bincike a cikin ku?
Na ɓangaren bincike ni nake shiga ko ina mu gano inda 'ya'yan iska suke.
Point of correction. Kai da kake cewa kana shiga sako da sako, in ka shiga sako da saƙon ka fito da suka fito, waye ke open eye karɓa wanda suka fito da shi?
Kuma ni ba sai na nuna ba mun je za a yi open eyes din ba.
Ke to haka ce?
Eh.
To in ka san ka iya wannan, ta yaya ka sai musu da fili har aka kinkime ka aka gidan gyaran hali?
To. Bacin rana ne, ba shi ba ne.
Kai, dalla ni dai gashi.
Masha Allah.
Haba ya dan gwambo. Ya kuma za ka ɗauki kuɗi ka bashi?
Na miƙo dai, mai hanzari ya karɓa. Maganar na miƙa mai ma bata taso ba. Wato wannan kuɗi kuɗin mota ne. Ku dai ku yi ƙoƙari ku tabbatar da kun binciko mana inda su Birema suke. Wannan gwal idan ya fito ya zo gare mu, za a saida shi a raba kuɗi, kowa ma ya samu.
Hold on.
Wa?
Hold. In bature ya ce hold.
Dakata kenan.
Ya ɗauka wani inyamuri ne da ya zauna unguwanmu.
Kai, bari in gaya ma, matuƙar su Bure mu suna da rai da gwalagwalan da ke hannunsu, to za mu binciko inda suke. I am the first person wanda ya gano Majalisar Ɗinkin Duniya Solomon Island.
Na'am?
Solomon Island.
Wani mutum ne wannan?
Ya dan gwambo. Ko suna lahira ne?
Kai.
Za mu shiga ba mu karɓo su fa.
Ka ji dan mahaukaciya.
Ya dan mahaukaciya ne.
Ban gane lahira ba.
Kai ma da kiwo mai sa baka da hankali ne kai.
Ban gane ba da hankali ba. Ya kake cewa lahira? Wa ke son zuwa lahira? Duk mutumin da ya ga ya mutu, ka je kansa ka tsaya ga za ka ransa ɓace. Shi ma wannan ransa ya mutu.
To ai hakan.
Malam, salamu alaikum.
Saboda Allah. Thank you. Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
A'a. Inna lillahi wa inna. Barira, Asiya? Yau ku ne a gidan namu?
Kinga, yanzu ma ba gurin ki muka zo ba. Ke fa tun da kika zo gidan nan gabaki ɗaya kin daina nemo mu.
Kun mun uzuri. Kun san soyayya da uban wata sai hankali.
To yanzu dai mu bar zancen nan. Ina take? Dan anko ne na bikin Usaina Jabir muka kawo mata, za a yi dina ran Friday.
Usaina Jabir da na sani?
Ƙwarai kuwa.
Wato har ma kun gama shirye-shiryen ku. Kun gama har da anko kuma Juma'a ne, ni ban ma ji ba, ban ma sani ba.
Ba an ce ba kwa magana ba?
Amma magana na manta kusa ni ba da kowa nake magana ba.
Kinga, sai mun fito.
Suwaye abu da yake?
Fare, rufe mu ƙofa, in baka ba in za ta zo ta mana laɓe. Munafuka.
Ba ce
Ke ma kin san kowa ce ce.
To, ga ɗinkin naki an gama.
An gama? Kai, sun yi kyau sosai, masha Allah.
Saura cikon kuɗin mai ɗinki.
Kuma dai?
Eh.
To nawa ya ce miki?
3,500.
Na ji ku da wannan 'yan rainin wayon ta tare ku tana gaya muku wai ita da Usaina Jabir ba sa shiri ko?
Haka ta ce.
To wallahi ƙarya take yi, lokacin muna school haka suke tight. Kun san me ya raba su? Irin cin amanar da ta mun shi ta mawa Usaina akan saurayin ta Fadil.
Saurayin wa kenan?
Saurayin ta Fadil, daga ɗaukanta su je su gaisa suka kulle suka fara soyayya, ashe munafukar mahaifina ma za ta zo ta aura. Ke!
Ban ba ku labari ba. Gutsira mana. Jiya ina cikin karatu wa duk faɗin gidan na yarinya nan ta rasa wanda za ta sa baba ya aika sai ni.
Ke ɗin kuma?
Wallahi wai sai na je na siyo mata shawarma. Da na fita sai na tafi na je na siyo shawarma na sa abu a ciki. Kin ga yadda suke rigirgir zuwa bayi yadda kika san tsofaffin kuraye.
Ke fa baki da mutunci har da mahaifin naki?
Har da baban ai shi ya ja ma kanshi. Ita ta fara min ya daure mata. Shi yasa ni ma na rama. Jiya kwana suka yi suna gudawa.
Yarinya, kin taro mace wallahi. Mu zuba da ni da ke a gidan nan.
Wai abokina Aziman nan ka haɗa ni da ita mana.
A irin wannan a irin kayana ne.
Kayanka?
Bari a hankali.
Yau ma wa'ina ne suka kawo ku, wai ina kuka samu direban mata ne?
Gashi nan kin ganshi duk inda zani shi yake kai ni.
Wani ba shi ba ne ya kawo ku ranar graduation party mu ɗin nan?
Ashe baki manta da shi ba?
Ya san in manta da shi, mugun kallo gare shi kamar maye.
Ke da Allah kina ta dukan garwa, saurayinta ne fa.
A haba. A? Bari dan annabi ki haƙuri.
Kar ki damu, halin shi ne.
Wallahi har na ji kira tasiri mu. I'm sorry kawai.
Ba damuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Ina gajiya, ya gida? Sannan ku kun fito?
Ashe yau ma kuka kawo su.
Wallahi kuwa, ai duk inda za su ni nake kai su, ko ina ne.
Wallahi tallahi. Abokina, me yasa ka cika?
A no, karka damu, ai ba wani abu ba ne. Sannun ku.
To shikenan, bari in shiga ciki ne. To. Fari.
Hai. Abillahi al'azimu, in dai wannan dogon yana ci gaba da shigowa gidan nan, wata ran sai na kama shi na fyaɗa shi da ƙasa. Ka zira yarinyar mutane ido kallo kana ta yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hani. Hani.
Ba haka na kana yi ba idan kana so ka kira taska ba?
Ƙwarai kuwa. Sannan a hankali na lura kina kwaikwayon abubuwa na.
To ai ina so in koyi duk wasu al'amuran rayuwarka da duk yadda kake ne saboda kawai in faranta maka.
To aikansa zaki ne taska?
Eh, wanki na ne ya taru, shine nake so in kira shi zo ya kai mu.
Au, ai da kin gaya mun tun jiya. Da sai a kira Imrana.
Salamu alaikum. Ga zara ga wata ga autalla ga makama na kallo. Allah ya taimaki sarauniya. Uwar gida amarya daga ke ba ƙari. Shawarma za a siyo ne ko askirim ko pizza ɗin?
Ni yar gidan shawarma a'a. Kawai wanki ne na tara, shine nake so a kai ma Imrana ya mun wankin.
Allah sarki, to ai.
Je ka ki kira shi.
To.
Au, bita ka kwaso wankin maza a kai mai.
An gama.
Yawwa, ka ce ya wanke ta yau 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 ɗin.
Allahu akbar.
Gaba ɗaya.
An gama.
Yawwa.
Ya Alhaji kai, wannan al'amari kai rayuwa da daɗi, kai aure yarinya tana son ka kana son ta.
Taska zo zo zo.
Ba ɗakin za ɗebo ba?
A'a, ba wanki ba ne, zo ka
To.
Ka san menene?
Eh, gulma za mu kenan.
Eh, ashe ka gane ba wanki ba ne. To. Gulma ce. Wani alfarma nake so kamar da Allah.
Haba hajiya, ni fa naki ne, ki faɗa abin da ranki yake so za a yi wallahi.
Ka san menene? Ina wani abu na cikin firij wani mai kama da soso soso.
A'a, za ki ce mai kamar soso soso, karara kike nufi?
Eh, karara. Dan Allah taska shi nake so ka samu.
Hajiya, me za ki da karara?
Kai dai kawai dai taska, kai dai kawai dai ka samu wannan tsakani da kai.
An gama, za a samu. Insha Allah za a samu, amma hajiya in ce ko dai ba alhaji zaki saka ba.
Haba haba, ni da masoyina za in sa mai karara? Ai ba zai yi ba. Wani amfani nake so yi da shi.
Hajiya, mata fa ba garanti ne da ku ba. In kika gumbuɗa ba Allah na kin gan shi gurgu. A je a saka masa ga susa ga harbe harbe ya baro daga kan kujera ba zai iya gudu ba. Sai ya shahada wallahi.
Ba ma shi ba ne. Kawai ina so in yi amfani da shi ne. Wani sirrikan mu ne namu na mata, ka sani shi ne.
Ai na gane, na gane kuma ai na gane yadda ku hara.
Eh, to shi To shi kenan.
Eh, ba matsala, za a samu. Eh, za a samu, ba zai nan wajen baya.
Ai nan ba wajen su Balarabe.
Okay.
Eh, nan sun ai aikinsa kenan, da an je za a iya ɗebo shi kawai sai a kawo miki insha Allah.
Amma ka san me? Yau yau fa nake son abin nan.
Ha ba hajiya. Aikenki kuma yanzu za a je a samo shi.
Amma taska tsakanina da kai fama na ne. Ba na son kowa ya ji.
Habba hajiya. Ai duk wanda ya ci amanar ki ya ci amanar mahaifiyar. Ai ke kama mahaifiyar mu ce.
Haka ne.
Ni ina wannan.
To shikenan.
Ai da na karɓo na dawo. Da kin ji na ce an kai wankin, to ki je ki duba sto. Kawai na kai miki wannan abu.
To shikenan, ni kuma da ka dawo ka nemi Sabira. Kana samun ta ka anshi saƙo a
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara miki ƙauna Alhaji. Ya ƙara muku danƙon soyayya.
Amin.
In Allah ya da wannan magani zai aiki.
Dole ne.
Babu rabuwa. Zai aiki.
Allah ka tsananta rabu, Allah, Allah ka shige mana gaba duniya da lahira.
Ya ɗan Kwambo. Allah ya tsananta rabo a bakinka? Tun jiya fa naji kana tsaki kana Allah ya tsananta rabo, Allah ya tsananta rabo. Ya ɗan Kwambo, wani rabon kake so Ubangiji ya tsananta maka ne haka?
Ai Zuli, dan mutumin da kika san arzikinsa da wahalarsa da talaucinsa ya tattara su ya dora akan wannan matsiyacin bokan wanda ya tubo dan wuya, aka ce in ka tuba dan wuya ba lada. Da wannan matsiya munafikin dillali mai kama da an gasa karen nan, wallahi yana cikin garari.
Zuli, kin ji abin da nake gaya miki ko?
Wallahi haka ne Hauwa, sai yanzu nake ganin abu.
Au, to ashe zama kuke yi kunduma mana ashar kuna yi da mu ko?
A'a yaya, ba fa haka bane. Mu fa zama muke muna dan tattauna maganar nan a tsakanin muna jujjuyawa.
To.
Ni fa yayi dan Kwambo. Maganar gwal ɗin nan ta fi min kama da mafarki wallahi. Domin mutanen nan zai fa yi wahala a kama su.
Ke ce baki da hankali. Ai ni 80% ko 75% a zuciyata ina ganin akwai nasara a wannan lamarin.
To Allah ya sa ya yi dan Kwambo.
Amin.
Amin.
Ina Zuli. Wai shara ne yana nan kuwa?
Wallahi yayi dan Kwambo sharani yana ɗaki yana ta karatu. Shi kuma Zaidin nan ya zo ya tsaya min ya ga ban bashi fuska ba, na san halin shi, yanzu zai ce min yunwa yake ji. Yana ganin bai ga fuska ba ya tattara ina shi ina shi ya je ya zauna shi ma ya ta jan carbi.
Kuma ne kun ga yanzu daga gun caca ma nake. Wallahi bugu ɗaya aka cinye min sauran yan canji na.
Wai yanzu kana yin cacan ne?
Hawa. Wai mutumin nan naki. Shara ni mana. Wai har yanzu yana wannan yan buge-bugen ƙasan?
Me za a fasa yana yi in gaya maka yaya.
Tahi za mu je a lallaɓe shi buga mana mu gani inda rabo fa sai ya bugo mana arziki.
Lalle jikin ta ƙyaure la'asar. Eh, ya yi ɗan Kwambo, tsanani ya tsanani, ana buƙatar ceto. Bari ma ka ji ka fita da fitar ka, dan ni wannan bugun ƙasan da yake ban ɗauke shi wani abun arziki yake yi ba wallahi. In wani abun arziki yake da tuni ba ma wannan zama.
Dama ina zaki yadda? Ai gara ki kai kuɗin ki inda kika yadda. Bin bokayen nan dai ba gwanda bai san a gidan nan kina yi ba. Gara shi bugun ƙasa yake yi.
Ba mahaukaciya ba ce sufura an samu nono, tahi mu je ki rabu da ita.
Ban gane ku je ba, ina za ku?
In za ki biyo mu ki biyo mu.
A to ai ni ma ban ga ta zama ba saboda ba ku kaɗai ke son wannan gwalagwalai ba.
Salamu alaikum. To. To. Wallahi dai gaba haramun ce. Kuma duk mai yin ta wuta zai je. Ko ‘yar wace ce kuma ko matan wane ne. Ko magana ba.
Ko magana fa ba su yi min ba. Kai, Allah ya asiri. To. Da ku fa nake. Kuma wallahi gaskiya na gaya muku.
Wai magana ke yi?
Ba ku ji ba ne?
Eh.
To.
Fari fari ya ne? Au, wai ni kuke jira? To ai na aza dina da daddare ne. A bari in shiga in yi wanka, ku tawo kawai. Kafin ku zo na shirya na yi wanka, dukan mun haɗu har da su. To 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 to, bari in shiga wanka, bari in shiga wanka. Eh, zan kira ki.
Kai. Allah wadaran naka ya lalace. Shi wannan bai da aiki sai da yawo da mata. Kullum ya ɗebo su ya zubo su a gaban mota yana tafari sai ka ce ɗan daudu. Ka gashi. Gashi Allah ya bashi tsayi dogo da shi zabgege wanda ya kamata ce ya tafi soja. Haka ga yadda ya zo ya ƙare.
Kin ga wancan munafikin? Kullum muka zo gidan nan sai yayi da mu.
Wani?
Taska mana.
Bari in je in same shi.
No, ƙyale shi, kinga, ƙyale shi.
Minti kaɗan yanzu zan dawo. Ina
Kin gani, bari ma in shiga mota ya daina gani na.
A duniyar yar rukuta, ina gajiya. Ya ce kai, ke dai Allah ya baki zumunci. Zo ku ci abinci ku koshi. Kuna da zumunci, da zumuncin nan naku zo iri da kun samu lada.
Malam Barira, suna na ba in lukuta ba. Kuma abin da kake tunani a ranka ba shi yake kawo mu gidan nan ba.
A yi kwantar da hankalinki, ni me a cikin zuciyata, me kika ji na faɗa? Haba yan lukuta Barira.
Ai na ji ka fara mun zo gidanku ne. Rannan ma muna ji kana jefa mana maganganu, wato ga mayin wata mun zo gidanku cin daɗi ko? To yau ko hawa ba za mu yi ba. Azima za mu jira ta sako ta zo mu tafi. Shi kana hankalinka ya kwanta?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kin yi mun mummuna fahimta. Ba abin da nake nufi ni ina zan ce muku kuma yin wata ne kun zo cin abinci. Ai kowa ya dubi jikinki yan lukuta abin nan Harira, ai ya san jikinki lafiya loki. Kowa ya ganki ya san ki koshi. Ni me ya kai ni faɗa irin wannan magana? Ina ma lafiya ce ita wacce ta shiga mota ita ce mara mammiya ta zo cin abinci a nan gida. Ai ba a faɗa miki haka ba.
Da kai kuka sake mana irin wannan.
Ba zan sake ba insha Allah. Yi haƙuri. In kana gadi za ka ga wulaƙanci. Ka ji mutumin da yake zuwa karere a gidan nan. Wai shine yake tare kai ka kare mana irin wannan.
Yanzu kin ga kin je kin same shi, yanzu maganar da kuka yi ita ma zai ƙara ta ne, ƙara yake ji ya faɗa a can, ya faɗa a can, abin ma da baki faɗa ba sai ya ƙara.
Idan an bar shi zai ci gaba ne, gara da na je na same shi.
‘Yan mata, kin yi kyau fa sosai.
Na gode.
To Allah fa ya kawo mashi shi ne.
Amin, in ma da gatse kike yi. Yaro kyakkyawa, dogo, fari, son kowa kin wanda ya rasa. Ba in yi aure in ta fama da majina ba. Ƙawayen arziki.
Ƙawayen arziki.
Ƙawata, gaskiya kin yi kyau.
A haba.
Sosai fa.
Thank you.
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba baby, kin yi kyau.
Kai fa baka da kirki, ta a gabanta zaka dinga cewa na yi kyau? Ai ba a haka, ana barin halakko don kunya.
Hajiya Azima, mu a wurin mu ai normal ne, ba wani abu ba ne.
A'a, ni ba a mun haka, ba a mun haka, babu kyau, wani irin abu ne da Allah haka. Da Allah fito ko taska zan samu ya kai mu, ba a haka ai.
A ɗauko mota ne?
Eh?
Na ce a ɗauko mota.
Subhanallahi. Duba mun menene a bayana. Farida, riƙe mun. Rike mun.
Me faru?
Duba mun kai me a bayana. Ungo.
Zo mana zo. Menene?
Duba mun mana.
Lafiya?
Farida duba mun. Farida duba mun me a bayana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duba mun mana.
Me faru?
Zo samu mana.
Kamo ta. Kamo ta da ƙarfi. Zo ku ɗago ta. Ɗago ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Me ya same ta Azima?
Farida baya nan.
Sabira, wannan al'amarin fa ɗauko ruwa a zuba mata ko ma me zai tabbar jikinta yanzu yanzu nan. Ɗebo ruwa ko a roba ko a wani abu. Ɗebo.
Ruwa kuma me ya same ta?
Ana ki take ɗebo ruwa, kana ki take ɗebo ruwa a zuba mata.
Ka san menene taska? Irin wannan ba zai yiwu yana faruwa sweet ba tare da ya sani ba. Ba zai je in gaya mishi. Sannan Azima.
Eh gaskiya kira alhajin. Ta ce a so sa mata bayan so sa mata. Sabira. Ka ruwa. Yayyafa mata ki bismillah, ki yayyafa mata. Ki bismillah ai yayyafa mata bismillah yayyafa mata. Ko me ruwa ya
La ilaha illallah.
Wayo baba, ku kira min baba.
Kai, me haka?
Kamar girma Allah
Ya nake ganin wacce tana ta birgima kaman ta hau bori.
Bori ne gashi na alhaji, mu dai bori ne ko ba bori ba ne dai? Aljanu dai.
Bori a gidana? Taska. An kirawo masu garaya ne?
Alhaji a kira masu garaya, gashi abu ya tashi ba su ta ina ya tashi ba.
Allah taska aljanu da wa'azin.
Wallahi baba ba aljanu ba ne ba, abu na jiya. Ya zuba mun da baya baba zo ka so samun.
Tana faɗa so sa mata fa.
Azima ko kiki ko kin so wannan yafi kama da aljanu. Kawai dai ki haƙuri, ka san me sweet? Kawai ka san wannan abin aljanu ne, kuma zama da aljanu a cikin gida hatsari ne.
Su ne ka san in suka fita an ce aljanu ne daga lokacin suke canza murya fa alhaji. Kar ka yadda da abin da take faɗa fa, su ne suke irin wannan murya. Alhaji ko dai a je a nemo malami ya mata rikiya ko kuma a yi mata girka shine zai fi mata.
Je ka kirawo mun liman ya zo ya mata addu'a.
Maza ni ne na taɓa gani a.
Baba yunwa fa muke ji.
Ina ruwa na ta kashe ku.
Babu wallahi fa yunwa muke ji, ba tun ɗazu muke ma magana.
Kai, in ka ƙara magana sai na tattaka ka. Ba sai ka bari ka jira uwar taku ta zo ba mu ga abin da za ta zo da shi, in ta kawo abin da ta kawo, in ya so in ta kawo mu ci, in ba ta kawo kowa ma ya kwana haka.
Babu wallahi yunwa muke ji.
Ka ƙara magana sai na faffasa ma baki, sai na kama na kakkarya ka na tsallar da kai ta baya. Ita ma uwar gulman ka ƙyale ta ta ji yunwar. Ba ita ce uwar surutu ba, uwar iya yi uwar gulma. Za a biya sarkin surutu, sarkin gulma. Ki je ki ta yi.
Baba kai ne ka ce wa mama ba za ka ba mu da yunwa ba.
Eh, ni na faɗa kuma ba ni da shi. Kuma idan kika ƙara magana cika cika man baki sai na fita da ke waje. Kin san dai kan duka nan na gidan Alhaji Barau. Sai su cinye ki. Mai gulman baki ba daman ai sirri da ita. Daga uwarta ta zo. Nyan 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 nyan. Ki je ki ci yunwa, ki ci yunwar. Gobe in na gaya maki magana ki ji magana ta ba ta uwarki ba.
Babu wallahi tallahi karara aka samun a cikin gidan nan.
Kun ji abin da take faɗi. Ƙarara aka saka mata a cikin gidan nan kuma. Wane ne ya saka mata ƙarara a tsakaninku?
Waye zai sa maka ta karara? Ka rabu da mutum in mutumin da ya hau aljanu ya sako ba. Duk abin da zai faɗa ba daidai ba ne ba. Lokacin da hankalinta ya tashi tana dawowa kallon kowa take mahaukaci.
Kai kana ganin Azima Alhaji da wannan abin da ta ringa yi, ka san aljanu ne a tare akan ta ki faɗa ne.
Taska, ka ga aljanu a ƙarƙashin kanka, ka ga isko kai a kanka. Baba, ta ya an samu abu ba zan yi magana ba? Baba, wallahi tallahi karara aka samu.
A ya kike rantsuwa ne Azima? Me yake damun ki ne? Wai a ina za a ga karara ne? Ni fa ne nake yawo fa, rabon da in ga karara da ido na na fi shekara 10. A ina ke samun karara ne? Ba a jikin firji ba ne? To mutane yanzu ba su da kuɗin siyan sabon firij, balantana siye da tsoho, sai an yadda tsoho kuma ake zuwa a samu karara a jikinsa. A dai duba al'amarin nan fa.
To in ba haka ba, ta yaya za a ce yarinyar nan tana susa jikinta, tana susuce, tana birgima a cikin gida?
Gaskiya ni sweet, ka san menene? Ni fa gaskiya fa a duba maganan Taska, saboda na fi yadda da maganan Taska, saboda ka san aljanu fa masifa ne.
Ita ma ta sani, ita ma Aziman ta sani. Ai abin ya fara ne daga zuwa fa ta kama bakin ƙofa ta mota za ta shiga. Kawai sai ta fara harba harbe. Kiki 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 ta tibi kasa ta zube. Ta ringa kartar jikinta. To mota ce kullun jin kiɗa. Wasu 'yan daudu take zuwa ta ɗebo su zo nan suna gabzar kiɗa a cikin gidan nan. Sannan ta shiga motar su tafi suna jin kiɗa, su dawo suna jin kiɗa. Ta ina za a zauna lafiya? Babu yadda za a zauna lafiya. To dama ya lafiya kura. Gidan nan mun sani muna da masu aljanu, ga Sabira nan. Gane ganen da Sabira take Allah kaɗai ya sani. Ganin gane ganen ta fa take gano Indiya fa, kaga dai DPO ya ce maka baya ƙasar nan, amma tana ganin sa a gidan nan.
Taska, koran nan na ganka da kai da Indiya.
Kaji ko? Kaji abin da ke faɗa ku? To ni abin da isa Allah ya taimake ni yanzu ba fa na ganin aljanu. Yaron nan Maharazu. Maharazu in ya zo yana koya min addu'o'i na duk inda zaka shiga, yaron nan Allah ya baki basira yana gaya min. Shi yasa ni fa ba sa iya cin karo da ni su zauna lafiya. Amma ita fa Azima fa, wannan abin da kika ɗauka na jin kaɗe-kaɗe da bin 'yan daudu suna muku kiɗa a mota, masifa ba kike gayyato kanki, aljanu ne za su ci gaba da banki. Idan baki hankali ba wallahi zaki tsinci kanki a cikin dokar daji. Alhaji sai ka bai wa yarinyar nan faɗa.
Gaskiyanka Azima, gaskiya yake gaya miki.
To Azima, a dai kula dai, tunda dai yanzu dai an riga an gano matsalar ki, to gaskiya a kula dai da lafiya.
Al'amari ne wannan sai ya faru da irin abin da ya faru da wani mutum a wani yanki na mutum. Ha kawai mutumin nan duk lokacin da zai shiga ban ɗaki Alhaji sai ya ɗauki garaya ya shiga da ita. Yana jin garaya, iji ɗan kwari, iji wane ne, ai taɓa man kiɗa. Ran nan ina ya Allah babu ya Allah, kawai sai ga fitowar da zai sai ga aljanu sun rako shi. Aljanu sun kai 70,000 suka rako shi suna kiɗan garaya. Riɗiɗi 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 suka cika garin nan.
Allah Taska.
Alkur'an gaba ɗaya garin suka kewaye. Duk ranar fa aljanu ne suka karɓe garayar garin fa. Ko ina ka biyo ta hanya ga aljanu yana garaya. Ka ga aljanu tsayinsa ya kai ba za ka iya gano gajimare ba. Duk su ne kiɗa.
A wajen ina ne wannan?
Kada na ce ma a yankin mu can in ka bar Arlit ina bodar Libya da Nijar. To daga daidai nan gurin abin ya faru. Ka san kai baka je wannan yankin ba. To daga daidai nan gurin abin ya faru. Ai kowa ya san can.
Zancen banza, zancen hofi, ai na gane bakin ku ɗaya. Da ni kake yi wallahi.
Ka ji abin da ce.
Gaskiya ni dai ga san me sweet. Gaskiya ni dai ba zan iya zama da aljanu a gidan nan ba gaskiya, saboda akwai matsala wallahi.
A kai da Allah kowa ya fita ba.
Ai da na baka labarin ɗayan.
Kai da Allah. Hani, ni ma abin da nake tunani kenan. In ba dama sai a tattara mata kwamatsanta ta koma can gidan yarta ta ni.
Akwai sweet, gwara kawai ta haɗa kayanta kawai ta tafi. Saboda wata rana ina cikin zaune ni da gidan mijina ta zo ta rufe ni da duka, ta mun shegen duka.
Ta rufe ki da duka? Hani, ko ta rufe ni da duka. Na gwara ke ma kina da kafafuwa.
Eh, to shi yasa ai nake so ka ɗau mataki saboda kada abin nan ya zo ya fi ƙarfin ka. Kana ji kana gani kai da gidanka amma a fi ƙarfin ka.
Ina ganin dai haka ɗin ne. Amma a bani ɗan lokaci. Kai, tafiya za ta yi.
Taska!
Allah ya taimake ki. A'a. Allah ya taimake ki. A ina can abin ya ƙarfin jikin.
Dala ba ruwanka da jikina, ba abin da ya shafe ka. Ina ka samu mata karar ta sami a jiki?
Kararani?
Wadda ka je ka nemo makarara ta sa min a jiki nake tambaye ka ina ka samo mata.
Haba hajiya. Ka ɗauke miki tunani mana, ina ƙwaƙwalwarki ta tafi? Wai har yanzu baki gane ta inda kararren nan ya fito ba? Ki bincike kawarki.
Wa kenan?
Yarinya yan lukuta mana. Harira take ko barira, wannan yan lukuta da take zuwa.
Kana nufin ka ce ita ta sa min?
Kina tunanin barin ki za ta yi haka? Ran nan baki ga inda saurayinta wannan mai kamar dan daudin ba ya kura miki ido kamar zai cinye ki.
Shine ta man haka domin ta wulaƙanta ni a gaban su?
Ba fa yanda ta ƙyale ki. Yaron nan dan dogon nan zuba miki ido yake in tana kallo. Ita kuma ya za a yi ta dan samu abinta, su suke zuwa da mota. Ke ku ga uban motocin nan ba a iya fita da su. Sannan ki zo ki ƙwace mata ta ƙyale ki haka. Ki tuna waye ya kawo miki kayan.
A ɗinke ta kawo min.
To kina tunanin dan an kawo miki dinki kawai sai ki ɗauka ba bismillah sai ki saka? Babu kadewa, ba bismillah sai mutum ya ɗauka ya saka? Ai mugu ta nan yake tarar da kai. Ba kowa ne aboki ba. Bagganinta tana shigowa nan gidan su misimi kamar tana ƙaunaki. Ba abin da ba ta yi ba saboda saurayi zaki ƙwace mata. Munafuka ce wannan bari din ko barira din, munafuka ce. Ki san yadda zaki da ita.
Tabbas ita ta min haka. Wallahi wallahi sai ta gane kuskurenta.
Aha.
Na gode taska.
Eh, ki je. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin taska.
Wannan ba ƙaramin masifa ba ce. Allah ya ƙara ƙarfin jiki.
Amin, na Na gode.
Allah ya ƙara sauƙi. Ai kin tumu da ƙasa kamar yan bori.
Allah tafiyan nan ba ta da sauƙi fa. Za mu sha wahala gaskiya.
Ba fa jirgi. Kuma duk wata hanya da zaka bi ka fita ta jirgin sama, to matakai a tsaurare suke a wannan wuraren. Ni kuma dama Allah da yi ni na tsani jirgin sama, saboda shi fa in ka tashi baka da wata dabara sai yadda aka yi da kai. Ni ina jin ko maka zani fa a jirgin ƙasa zani, in ba na ƙasa tafi a mota, in babu kawai na haƙura.
Dama maganar da muka yi da shi ai ba zai yi mu tafi ta sama ba. A mota za mu tafi. Daga nan mu tafi Lagos. Daga Lagos mu shiga Kwatano. Daga Kwatano kuma sai mu shiga Togo. Daga Togo sai mu haura zuwa Ghana. Daga Ghana idan muka yi magana da Larabawan, jirgi za mu hau saboda an riga an gama duk hanyar da za mu wuce da kayan.
Ya fi sauƙi. Daga can ma ni kai tafiya ka, ni na taho a mota.
Tare za mu tafi.
Kana magana sai na kuntuma ma ita.
Yana magana igadari.
Kauri kanka!
Malam lafiya?
Buge masa kai mana.
Haji. Kana motsawa ina marmashe ka da wannan.
Buge mar kafa mana.
Bari dai tukun in motsa ɗin ya ga inda marmashe shi da wannan igwar. Igwa ce. Da hankali.
Ɗauke kanka. Yana motsi ka rugurguje mar kai. Kauri kanka mana.
Zan gwabza ma wannan billahi lazi da ke karkarin ka.
Me?
Ya dan ka ji rabo ko?
Masha Allah. Masha Allah.
Kaga tsinanu sai ka ce tumaki sun sha igiya.
Wallahi tallahi, wallahi.
Kai ka ce Burema ne rago ne. Ai kai riƙe riƙe riƙe.
Din Allah ji matsiyacin nan, ji matsiyacin nan na Allah.
Riƙe riƙe in kira, riƙe in
A'a.
Yadda kika san sauro.
kira.
Yayi da wuya kamar mariƙin lema kallon shi.
Kin ga na Allah sai ka ji an daura itace. To abu ne duk kahi. Na ku same shi. Tana dingin.
Eh, ɗan sandan bincike ya ɗan gwambo.
Eh, na gajiya. Ya aiki. Yadda kuka turo mana hoton nan, haka kun kama mutanen nan kun daure su?
Mun gama da su kaf, suna hannunmu yanzu.
To ku sami igiya ku kare masu ɗauri, ɗaurin matan kila wanda ko lahira suka je a ce irin shi za a yi musu. Ku ɗaɗɗaure su ga mun nan zuwa ni da Zaidu. Ina Zaidu? Zo mu je.
A a a yaya, ku tsaya, ina da shawara. Ina da shawara, amma fa in dai an yadda za a ɗau shawara ta.
To.
Ka san mutanen nan, kar a je a maimaita taron nan.
To.
Me zai hana ku tafa da Adahama? Ka san ƙaƙƙarfa ne, ana zuwa da shi duka ɗaya zai musu wallahi, duk su ma su ƙara ganin an ƙara ɗaure su katabau. Wallahi tallahi, eh wallahi, wallahi.
Tsawa duka ba?
Ita rayuwa mahaukaci ko ya ko mai ɗaurin da za a yi mai duk da za a yi ba zai hankali ba.
Sosai ma?
In ba dan ke mahaukaciya ba ce mai kwantaccen kai ce ke kusa ki ta zare.
Au.
Nan fa kika turo muka je aka haɗo kai aka turo mijin naki izo na Allah i mai dukan kare dukan kare ya ɗaure shi sai da muka yayyafa man ruwa. In ban da mahaukaci uban wa zai ɗauki kumfa omo. Ni da a haɗa da mijinki mu tafi irin wannan farautar, wallahi gara a ɗaura min kaza, na san za ta iya taimakon mu ko wajen kyarkyara ne.
Gaya mata gaskiya.
Ke ne kika sami kin magana a dahama gaba ɗaya a rayuwa, wallahi kin fita a komai. Wato kin ga an samu gwal, za a je a tattaro a kasa dukiya a ba kowa, za ki jawo huhun ma'ahu izo i tattare mu a zalimi macuci ɓarawo ɓarawon buhun fulawa ya kwaye mana kai.
Ba komai.
Za mu je Zaidu.
Ku je mana Zaidu.
Na'am, a'a, bari mu samu sharani mu ƙara da shi saboda mu ƙara ƙarfi.
Dan Allah ko ni da mutum.
Mu je ai yana da matuƙar muhimmanci mu samu sharanin.
To, to, sai ka ci wani abin arziki.
Eh, bismillah.
Yawwa. To ina su mata ki? Ina su mata ki? Ka ga bai ma.
Yo. Ba so
Ai na gaya maka dama za mu haɗu.
Mutane da na lawa nan. Na lawa.
La